Shi ma kuma ta fuskar malinta, misali ka ce ka bani saboda Allah da Annabi. To wani ya ce shi wai da ka ce masa saboda Allah da Annabi, gara ma ya ce gara ma ka yi rantsuwa akan ƙarya. Ya ce shi bai da a bashi saboda Annabi ba, shi a bashi dan Allah kaɗai, ba wai saboda Annabi. Wai ai sadaka ibada ce, ta ya za a ibada kuma saboda a ce saboda Annabi? Shi a tunaninsa. Kaga wani ai bai san Annabi, wanda Allah bai haska mar ba ne, bai haska mar ba ne. Amma ba wai maganar sadaka ba ai, ya sadaka kuma wannan kuɗi, Allah na tuba, kuɗi me kuɗi kuma ƙazanta, ƙazantar har ma dan an ce ka bayar saboda Annabi kana tunanin kamar an yi wani abu mai abin da shi ta ce ma shirka ma ya ce. Shi a gurinsa shirka ne ma wai ka ba da sadaka saboda Annabi. Ba magana kuɗi ake ba, ƙazanta. Kai kanka ɗin ma saboda annabin aka yi ka. Ba yanzu ba magana kuɗi ake ba tukun, a'a, kai kanka ɗin saboda annabin aka yi ka. Kuma in dai za ka shiga aljanna to ba za ka yi gaba sai saboda Annabi. Domin Allah ba zai buɗe aljanna ba sai saboda Annabi Muhammad. Allah a lahiran ma ba zai hisabun ba sai saboda Annabi. Duk wani abu da kasan za a lahira Allah kullewa zai. Kullewa zai, sai ce ya yi shiru, ya yi ƙi magana da kowa, kuma ya ƙi ba da ƙofar kowa ya zo gurinsa. Duk ya rufe duk hanyar da za a ba a jegon Allah, Allah sai ya toshe ta. Ba wanda ya tunkari Allah ya je gurin Allah, a'a, don ya nuna girman Annabi. In yana so ba da ƙofar sai ilhamar to a je gun manyan annabawan nan, Annabi Adamu, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa. Waɗannan duka Allah zai ilhamar a je gurinsu a gani. In aka je kuma duk su ce ba za mu iya ba, ba mu iya magana da Allah yau. Ba wanda Allah zai dan shi mutum ɗaya. Annabi ya sa shi a ƙaima zai ce kar ku halar da kanku. Duk filin kiyaman nan mutum ɗaya ne in kun je gurinsu za ku samu dama ku je gurin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To duk jama'a kuma za su ɗunguma ne su je gurin shi. Me yasa ba za a je gun Allah ba? Tunda baka so a maka dan Annabi. Tunda Annabi gurinka mutum ne kamar kowa, to da ai bai kamata ka bi rububin nan aje da kai gurin Annabi. Sai ka noke ka ce ya za a yi kuma aje gun makaluk? Sai ka ce aje wurin kaliku. Kaga babu ba mai zuwa gurin kaliku a lokacin. Dole gurin annabin zaka ji. I duk annabin da aka je sai an lastu laha. Ba tawo bace. Ba zan iya ba, ba aiki na ba ne, amma shi ana zuwa ce ana laha. Nawa ne? Ana laha ni nake da shi. Hisabi fa ake so a yi shi a lokacin akwai wanda ma sun kagauta in ma wuta ce a kai su. I amma nuna alamun hisabin sai Allah yake. Saboda ya nuna girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana zuwa in yi wa Allah kirari, yayi sujuda sai Allah ce daga kanka an yi haƙuri. Me kake so ai haƙuri ba an yi? Me kake so ce to ya Allah ai hisabi kowa ya san matsayin. Ya ce to a kawo abin nan hisabin, a je a zo da jahannama, a je a yi kaza, a yi kaza, saboda Allah ya nan. Saboda Annabi. Saboda Annabi Allah bayan an gama hisabin ma aljanna tana rufe. Ba wanda ya isa ya buɗe ta. An gama hisabin ma, kaddara ka wuce siraɗi ka gama komai, yanzu kana zaune an gama screening so kake ka ganka aljanna. Baka isa ka shiga ba sai in Annabi ya yarda. Da kansa yake cewa ana awwalu man yuharriku hilaq aljanna. Ni zan fara zuwa in girgiza ƙofar aljanna. Me gadin aljanna sai ya ce wa ke tabawa, sai ya ce Muhammadu. Sai ya ce bika umirtu, daman dan kai aka ce in rufe. Allah abtaha li ahadin qablaka, karan buɗe wa kowa sai dan kai ya Rasulullah, sai dan kai zan buɗe. To Kenta in an buɗe, in dai baka so a baka sadaka wulakantancen kuɗi saboda annabi, to aljanna ma ka ce baka so. Ta nan ne za mu yadda cewa baka so a baka saboda annabi. Amma matuƙar kana so Allah ya ba mu aljanna, Allah ka sa mu aljanna, eh? Allah ka mu jannatul firdausi, a to dalle dole sai dan annabi Muhammad, sai dan annabi Muhammad. To saboda haka sai mu kula sosai yan uwa, harshen mu yi wa harshen mu linzami, mu kula. Yanzu lokaci ne ya zo wani irin zamani, ƙoƙari ake kawai a raba mutane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To raba mutane da annabi kuma halaka ce. Dole a dan barewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu duba sahabbai da suka makalkale wa manzon Allah, ko ina annabi suke cewa, hatta a lahira ma su aljannar ma sun fi so su game annabi a ciki. To saboda haka annabi mutum ne ma ba kamar kowa ba, mu kula da wannan sosai. Ya kamata dukkan musulmai, kamar yadda na faɗa da farko, mazanmu da matanmu, manyanmu da ƙanananmu, malamanmu da waɗanda ake kan karatu, duka mu kula. Annabi ba abin wasa ba ne. Annabi babban mutum ne a gurin Allah, mutum ne karkace kamar kowa. Muhammad.